Haifi marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim a cikin ƙwaryar birni a shekarar 1982. Mahaifinsa shine Turakin Kano Hashim, ɗan sarkin Kano Abbas, jikan sarki Kano Ibrahim Dabo. Ya kuma fara karatun elementary a garin Bebeji a shekarar 1944. Kana ya shiga makarantar Middle ta Kano, inda ya kammala a shekarar 1951. A shekarar 1952 Galadiman Kano ya fara aiki hukumar NA, wato Native Authority ta Kano, a matsayin malamin dabbobi mai kula da tsafta da kuma lafiyar dabbobi. A 1956 aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Sumaila a Majalisar Dokoki ta Arewa da ke Kaduna. A zamansa a wannan majalisa ne ya riƙe mukamai da dama, ciki har da shugaban hukumar bada kwangila ta Kaduna. Sannan ya riƙe shugaban kwamitin tabbatar da jam'iyyar NPC ta lashe zaɓe a lardin Sardauna. Sannan ya riƙe mukamin ministan ayyukan cikin gida na jihar Arewa. Haka zalika ya yi kwamishinan lardi mai kula da lardin Kabba, wanda yana kan wannan mukami ne sojoji suka yi juyin mulki. Bayan ya dawo gida ne marigayi sarkin Kano Ado Bayero ya naɗa shi sarautar ɗan isan Kano kuma kansila mai kula da ayyukan gayya da taimakon kai da kai. A shekarar 1976 ne ya samu ƙarin girma zuwa sarautar Turakin Kano da bashi kulawa da gundumar Kumbotso. Sannan 1980 ya samu canji zuwa kansila maras ofis saboda yawan harkokinsa na kasuwanci. A shekarar 1989 ya samu ƙarin girma zuwa sarautar ɗan iyan Kano, kuma ya ci gaba da riƙe mukamin kansila marar ofis. A shekarar 1992 ya samu ƙarin girma a sarauta, inda aka naɗa shi Galadiman Kano kuma shugaban kwamitin kuɗi na majalisar sarki. A shekarar 2012 sarki ya ƙara masa aikin hakimcin birnin Kano, wanda kuma wannan mukami yake riƙe da shi har Allah ya masa rasuwa. Galadiman Kano Tijjani Hashim mutum ne mai haƙuri da juriya da alkhairi, kuma yana da daraja idanun mutane sakamakon amfani da yi da damarsa ya kafa mutane a gwamnati, kuma babu inda zai nemi alfarma a gwamnati bai samu ba. Wannan ta sa ake masa lakabi da gajere wan gwamnati. Shin ko yaya al'ummar da suka kasance makusantan marigayin ke ji idan wannan rana ta zago? Muhammadu Nura Inuwa, wanda ya kasance wakilin Galadima mai rasuwa, ya yi wa Premier Radio ƙarin haske, inda ya ce hakika ba za su manta da irin gudunmawar da marigayin ya bayar wajen ci gaban jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya ba.
Babu shakka wannan rana da ta zago rana ce wacce take tunatar da mu irin halayya da ƙoƙari wanda mai girma Galadima yake da shi. Ta tuttuna mana irin waɗannan abubuwa da tausayawa irin tasa. Babu shakka wannan rana tana tuna mana ƙwarai da gaske mutuwar. Babu shakka mai girma Galadiman Kano, in aka ce za a yi ta lissafin gudunmuwa daban-daban irin wacce ya bawa mutanen Kano da ainihin ƙasar nan ma baki ɗaya, ba za ta lissafa, sai dai mutum ya faɗi iya abin da yake ganin Allah ya ba shi iko ya faɗa. Kamar misali ka mai girma Galadima ya tsaya tsayin daka wajen taimakawa maza da mata, ba kuma wai ɓangaren maza ba, maza da mata, wajen tsayawa akan karatu da koyan sana'o'i, a tuttura mutane inda za su koyi sana'a don su riƙe kansu, musamman wajen sha'anin harkar noma. Ya tura mutane sun koyi wannan, kuma alhamdulillah da yawa a yanzu mutane suna tsaye sun tsatsaya da kafafun suna samun rufin asiri. Ba za a ce ba za a samu ba, amma gaskiya da wuya a nan kusa a irin halayya ta waɗanda suke da dama yanzu samun wanda zai maye wannan gurbin da wuya. Komai kankanta ka ba zai kyamace ka ba, ba kuma zancen bambancin harshe. Kowane irin nau'in harshe ne zai saurare ka, zai taimake ka. Kofar Galadima a buɗe take. In ya fito misalin ƙarfe 11 ko ƙarfe 10 na safe, sha'anin jama'a yake, a cikin jama'a yake ka'in da na'in, ba zai tashi daga nan ba zai kai ƙarfe 2 dare ko sama da haka ma. Kuma duk ba wani abu yake ba, ainihin aikin jama'a yake. A yanzu kafin ka samu wanda zai yarda da wannan, ai da wahala.
Tarihi ba zai manta da irin gudunmuwar da marigayin ya bayar ba, wanda hakan ya sanya gwamnatin jihar Kano sanya sunansa a guda daga cikin babbar gadar sama da ta gudanar da ke Ƙofar Ruwa. Marigayin ya rasu ya bar mata uku da kuma 'ya'ya 13 da suka hada da maza shida sai mata guda bakwai. Hafsat Nasir Umar, Premier Radio.